Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Yau kuma za mu tashi a kashi na 32, inda ɗaya gyaran murya ta yi ta ce, dama maganar yara ce ta kawo ni, kuma na san kai kaɗai ne za ka sa ko ka hana, saboda ko ba komai kai ne waliyinsu. Ya ce haka ne, waɗanne yara kenan? Ta ce to ka san yanzu aure shi ma ya zama sai da sanayya, tunda ni in ba haka ba sai a gurɓata zuri'a. Zulaiha ce dama mun gama magana da babanta, yake so ya ba wa baba ƙarami aurenta don to amma ka san ni ba shiri muke da uwarsu ba. Idan na je da zancen ma ko an yi niyya sai ta sa a fasa. A'a fasa'a. In dai Hajiya Rabin da na sani ce, to ba na jin za ta ba da matsala a irin wannan al'amarin. Sai dai kuma to shi baban yana son ta ne kuma ita tana son shi. Ta gyara zama, to Allah ya sa ba su yi maganar ba. Amma ai Zulaihan tana gidan tuntuni, kuma na san in dai ita ce da in dan ta ita ce da an ce mata ba za ta yi musu ba. To amma fa ni wancan satin baban ya zo min da zancen yarinyar da yake nema a Abuja, kuma mun yi magana da yayan, ya riga ya ce min na yi bincike akan family ɗin yarinyar. Yanda gabanta ya faɗi sai da ta ji kamar zuciyarta za ta iya fasa ƙirjinta ta fito saboda firgici da takaici. Sai da ta yi kokawa sannan ta samo nutsuwar ta ba shi amsa. To ai ka ga ba a yi masa magana an gani ba, kuma gida bata ƙoshi ba a kai wa dawa, musamman da yake Zulaihan a gidansu take tana karatu. Duka abin da yake nema a mace zai samu a wajenta, sannan kuma a ƙulla zumunci. Yana jijjiga kai ya ba ta amsa da wannan dan wannan. Dan kin ga yanzu duk manyan families ɗin nan irin haka suke yi, isu isu su aurar da yaransu. To ni ma dai shi na gani, shi ma kanshi yayan zai ji daɗi. Sannan Baffa Hassan ma na san babu wanda zai kai shi farin ciki. Haka ne, to yanzu ke yaushe za ki koma? Gobe insha Allah, ni ƙarfe 7 ma a hanya za ta yi mun. Ya ce to shi kenan, goben ki shirya, in na je ofis ba zan wuce awa 1 ba sai na dawo mu tafi Kano na je na ga yayan. Ta ce to shi kenan, ai kuwa madalla, kaga sai mu yi abun mu tuwo na maina. Nan suka yi sallama, kowa ya shiga makwancinsa. Bai samu ya yi maganar da Hauwa ba har sai da gari ya waye. Kafin dai ta fita aiki ya gaya mata zai tafi Kano, in ya mayar da Sa'a zai samu ya ga yayan shi. Ba ta kawo komai ba, suka yi sallama, ta kawo ₦1,000 ta ba wa Sa'a, ta ce ta yi tsaraba kowa ya kama hanya. Kafin su isa Kano ta gama zuge shi akan hanya. Auren Baba da Zulaiha zai gyara musu zumuncinsu. Suna isa Kano ya sauke ta a daidai inda za ta samu motar Bichi, don shi a kasuwa zai samu Abba da sun gama magana ya koma Kaduna. Bayan sun gama gaisawa da Abba suka matsa gefe, tunda daman Abban ya san sun yi maganar Khairiyya, har ma ya ce Atikun ya yi masa bincike akan family ɗinta. Ya yi gyaran murya ya ce, yaya yaron nan baba, ni ina ga mai zai hana ba za a haɗa shi da Zulaiha ba, 'yar wajen Sa'a, tunda daman tana wajenka, ita ma za a iya cewa renon Rabin ce. Ya ɗan yi jim yana kallon shi ya ce, ita waccan yarinyar akwai wata matsala ne a tattare da ita? A'a, ba wata babban matsala ba ce, sai dai gani na yi gida ba ta ƙoshi ba a kai wa dawa. Sannan kuma ita yarinyar nan uwarta ce ma nake ta cewa kanta, ka san kuma mace yanda ta ga uwarta na yi da ubanta to haka za ta yi da mijinta. In ko haka ne to gaskiya sai yanda uwarta ta yi a gidansu, uban ba shi da wani tasiri. Eh yaya, in kuwa haka ne. Eh yaya, in kuwa haka ne kaga gara mu yi tuwo na maina, yayin da take da jininmu to mun san irin tarbiyyar da aka yi mata. Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma fa ka san ɗan yau.
In ba su suka ce suna son junansu ba, sai fa su ba mu kunya. Da wannan sai dai ita Zulaiha sa'an ta tabbatar min ba ta da wani manemi a ƙasa, kuma ubanta zai ji daɗi in aka yi hakan. Shi kuma baba ai yaro ne mai jin magana ma, na san da zarar ka gaya masa ba zai yi wani taurin kai ba. Abba ya ce haka ne, to bari in ya zo mu gani. Insha Allah za mu yi magana. Duk yadda muka ga ya yiwu hakan za a yi. To Allah ya nufa, Allah ya nufa yaya, don wannan abu ne da za mu yi wa inna da baffa, Allah ya ji kansu, kuma Baffa Hassan sai ya fi kowa jin daɗi. Suka yi sallama ya kama hanyar Kaduna. Tafiyar su Momi da sati ɗaya aka saka su Nawwara makaranta. Lokacin Nawwara ta shekara 4, ita kuma Ummi 3. Nawwara kaɗai ya so ya sawa saboda shi baya son saka yara a makaranta sai sun shekara 4. Amma da ta sa shi a gaba da naci sai da ya haɗa su. Makarantar ba ta da nisa sosai daga gida, don ₦30 ake biya aje. Dukansu su biyun aji ɗaya aka saka su, wato pre-nursery. Kafin ya saka su sai da ya yi mata bayani dalla-dalla cewa ita ce za ta dinga ɗauko su in an tashi, shi kai su kawai zai dinga yi. Don haka suke yi shi da Rabi. Duka yaran gidan kowa yana da lokacin tashi makaranta. Ga shi ba makarantar su ɗaya da su Auta ba. Sannan kuma su Auta sai 2:30 suke tashi. Su kuwa su Nawwara 12 ake tashi, don haka babu ma wanda za a iya ɗorawa ɗauko su sai ita. Da yake dai lokacin da aka saka su 'yan jami'a suna hutu, to zuwa ɗaukan nasu baya damunta. Har ma wani lokacin in ta fito ta ga Salim a ƙofar gida takan haɗa shi da Allah ya ɗauko mata su, ko kuma Jamila ta ɗauko mata su. Tana dai tunanin yadda za ta yi da su in an koma makaranta. Ga shi level 4 za ta shiga, kuma tana da carry overs da take so lallai ta gyara, ba sai sun zamar mata spill over ba. Sai da su Momi suka yi sati 2 da tafiya sannan Baba Ƙarami ya zo gidan. Shi ma ya zo ne don yana so ya ce wa Abba su je gaisuwa gidan su Kairiya. Sai bayan isha Abba ya dawo. Kamar yadda ya saba, bayan ya ajiye kayan shi a wajen Sauda ya fice ya koma wajen su Auta. Haka yake yi tun da Momi ta tafi. Sai wajen 11 sannan yake komawa wajen Sauda ya ce su rufe ƙofa. Wata rana kuma ma a wajensu yake kwana. Yana shiga falon Abba ya amsa sallamarsa ya ce, mutanen Abuja, yaushe a Kano? Ya ce ɗazu na zo Abba. To sannunku da zuwa. Baka taho mana da ƙaninka ba yau? Eh Abba, ya ce next week za su gama sai ya dawo gaba ɗaya. Bayan sun ɗan taɓa hira, Baba Ƙarami ya dubi Abba ya ce, Abba, mota ka siya ne? Na ga wata sabuwa a gidan. Ya gyara zama ya ce, a'a ba tawa ba ce, taka ce babana. Duk suka buɗe baki suna kallon Abban cike da mamaki. Ya yi murmushi ya gyara zama ya ce, taka ce babana, bari a ɗauko maka mukullinta. Nan da nan ya ɗauki waya ya kirawo Sauda ya ce mata ta ɗauko mukullin mota a cikin durowa. Auta zai shigo ya karɓa. Nan da nan kuwa Auta ya tafi yana ta tsalle, gaba ɗayansu suka taya shi yi wa Abba godiya. Auta ya shigo da mukullin yana faɗin, ni zan fara tuƙa ta yaya. Madi ya ce, to bari mu zo mu yo alwala. Suka sa dariya. Yayin da Auta ya miƙa wa Abba mukullin, yana karɓa ya miƙa wa Baba yana cewa, Allah ya tsare hanya. Amin Abba, na gode, Allah ya ƙara arziki. Suka tashi gaba ɗaya har Abban suka tafi wajen motar. Baba ya buɗe motar suna ta tsalle suna dubawa. Salim ya ce, Abba ku tsaya in yi mana selfie. Suka gyara tsayuwa suka jeru suka ɗauki hoton. Madi ya dubi Abba ya ce, Abba ai dare bai yi ba, za mu ɗan iya zagayawa ko? Ya duba wayar shi ƙarfe 9:30 ya ce, za ku iya amma kada ku yi nisa dan dare ya fara yi. Madu ne ya karɓi mukullin motar ya karkaɗa su a fuskar Auta yana faɗi, ni zan fara tuƙa ta. Suka sa dariya. Baba ya zagaya ya shiga gaba, su kuma suka shige bayan. Salim ya taɓo Baba ya ce, ka ɗauko ATM card ko? Ya juyo da alamar tambaya a fuskar shi. Salim ɗin ya ce, to ai Ko da jaja ka saya mana, ko da jaja ka saya mana saboda farin ciki. Suka ƙyalƙyale da dariya. Madu ya ja mota suka fice. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. In Allah ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kuma kun yanzu ka fara sauraron wannan littafi namu, to kada a manta a danna mana subscribe kuma a yi liking, wato a ɗaga mana babban ɗan yatsa sama. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.